Ƙungiyar Gidauniyar Gabasawa ta gudanar da bikin cika shekaru 2 da kafuwa tare da ba da lambobin yabo ga wasu fitattun mutane da suka ba da gudunmawa a fannoni daban-daban domin ci gaban yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban gidauniyar, Inusa Isa Ajabota, ya bayyana irin yadda gidauniyar take gudanar da ayyukanta na taimakawa marasa lafiya, marayu da kuma marasa galihu, tare da haɗa kan matasan yankin na Gabasawa domin samun zaman lafiya da ci gaban al'umma. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Suleiman Usman Wada, ya yaba da yadda gidauniyar ke gudanar da ayyukanta na kawo ci gaba a yankin na Gabasawa. Waɗanda aka karama da lambar yabon sun haɗa da marigayi Malam Usman Jibril da marigayi Imam Sha'ib Idris Kwarau, sai marigayi Imam Abdullahi Bichi. Sauran sun haɗa da marigayi Malam Abdulrahman da marigayi Malam Rabiu Umar Annawawi da Honorable Suleiman Usman Wada da dai sauransu. A daidai lokacin da zaɓen shekara ta 2023 ke ƙara karatowa, an shawarci al'umma da su mallaki katin zaɓe domin samun damar kaɗa ƙuri'ansu da kuma zaɓen shugabanni na ƙwarai. Sarkin Ɗan Bushiya, Alhaji Muktar Haruna, ya bayyana haka a wani taron da ya gudana a fadarsa. Taron, wanda ya mai da hankali ne wajen samar da mafita akan harkokin da ya shafi ci gaban al'umma. Sarkin ya kuma yi kira ga al'umma da su ba jami'an tsaro na JTF haɗin kai domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Da yake bayani jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban JTF na Ɗan Bushiya, Abdulhadi Aliyu, ya kira ga al'umma da su riƙa ba su bayanan da zai taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Sannan ya buƙaci gwamnatoci da masu hannu da shuni da su riƙa taimaka musu da kayan aiki domin magance matsalolin tsaro.